Assalamu alaikum. Cikin jawaban da malaman nan sun kai, akwai wurare guda biyu da zan so in maimaita saboda mahimmancinsu, in ƙara nanata muku su. Mun sha faɗa muku cewa Darul Arqam tun daga rauda zuwa babban aji wanda ake tunanin daga shi da an kawo wani babba can za a kai shi, malaman nan duk ɗaya ne. Kuna ji? In ka rena malamin rauda, ka rena malamin can na babban aji gaba ɗaya. Wayan ga ɗaliban sun sha yawo, su zauna wanga ajin, a kai su wannan ajin, a canza masu aji, an gane ko? To idan ka ce ka rena wannan malamin, gobe sai ka ganka aji ne. Daga nan ilimin ka ba zai yi albarka ba. Saboda haka mu tsarin mu haka yake tafiya, kamar yadda ka san gini ne, an gane ko? Wannan malamin yana nashi ƙoƙari, wannan yana nashi, wannan yana nashi, sai makaranta ta tashi gabaki ɗaya. Saboda haka muna roƙon Allah, duk wanda ya ba da gudunmuwa ko da ta harafi guda har wa'annan ɗaliban suka shaidi wannan yinin, muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi. Har ma malaman mu waɗanda ba su nan, su ma za su yi tarayya da mu a cikin wannan ladat, don su suka assasa wannan alkhairin wanda muke riƙe da shi a yau. Su ma ba za mu manta da su ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Mulahaza ta biyu da Malam Abdulkarim ya yi is very very important, shine cewa yanzu kun ga su biyu ɗin, na san sun sanar da mahaifansu. Saboda haka daga yanzu ya shiga cikin tsarinmu, duran da wani zai yi khatma ko wata za ta yi khatma, to muna buƙatar mahaifin shi ya zo ya halarci wannan khatma ɗin. Zai sharrafa zaman, an gane ko? Zai fahimci mahimmancin abin da yaren shi sun kai, kuma su ma ba za su manta ba, kuma wannan zai shiga tarihinsu. Shi wani ɗan in kaga an kira uba ne ya yi kisan kai, sai kaga an zaunar da uban nan ga yaron nan. Uban an ka fara kama, an ka kamo yaron, yanzu za a sallame uban. Shi wani wallahi har ya bar duniya bai taɓa ganin wannan ranar, wallahi bai gani. Kaga ai abun farin ciki ne. Saboda haka ya shiga cikin ka'idan mu, ya shiga cikin ka'idan mu, a riƙe wannan a rubuta. In bai zo ba, ba mu yi, ko dai ya zo ko ya turo wakilci. In ba a zo ba, ba za mu yi ba, sai dai mu baka haka nan can can ka ƙarasa, ba za mu yi ba. Wa'annan sun sha insha Allahu ta'ala, amma inda za su zo gaba su rubuta wannan su aji. Abu na ƙarshe har wa yau cikin jawabansu, a saurara, a saurara. Wayannan ɗaliban su ma ya kamata a jinjina musu. Kaga wani za a turo shi ya canza hanya, wani za a ba shi kuɗin tam ya murƙushe, wani ma kai ku ƙara jinjina musu. Kun san wasu abin da a sanadin barin daru an canza musu aji, amma ina tabbata muku zai kai aji huɗu da an ka canza ma yaran ga su shiga nan, a zo tsarin makaranta a juyar da su, a mai da su wani aji, a zo wani tsari a canza su, duk ba su bari ba. Ni yanzu ina iya ƙirga muku ɗaliban da akan kawai an ce za a canza ajujuwa, za a canza musu tsari, wane koma can, wane koma can, sai ya ga shi an maida ni cikin ƴan ƙannena, duk ajin duk ba wari na, ni dai ban ƙara zuwa. Ka yi ma kanka, ba ka ƙara zuwa ko ta da jahilcinka. Su ma uwayen sun jajirce, sun yi hankuri. Darul Arqam sai an yi hankuri yadda mu ma muka hankuri da ku. Akwai wata da ni ga ɗan yatsan ta ɗazu, wallahi ya molake duk dai wurin bulolin ne, amma dai za a daure a yi ta hankuri. Irin wannan yinin aka yi fata a kai. To muna roƙon Allah ya ta hankuri, a ta hankuri, Allah ya saka mana da alkhairi ga baki ɗaya. Abin da zan ruhe da shi kai, saƙo zuwa ga mahaifanku. Na san wannan saƙon zai kai gare su, na san hanyar da zan bi ya kai gare su. Wallahi wallahi wasu uwaye ba su kyautawa. Mun iya neman kuɗi, mun san yadda za mu mai da 500 ta koma 1000, 100,000, 2,000, har mu kai miloniya. Amma mun ka zo mun ka zauna nan, wallahi ba dan ba mu iya nema ba, ba dan ba mu yi bokon ba, ba bokon da za a nuna mana. Amma gada dan mun zo mun zauna nan, a rena mana hankali, a ɗauke mu daƙiƙai. Aikin nan na uwayenku ne, wanga aikin na karantawa ba. Sai suka ce ba su da lokaci, sai suka kawo ku bisa ga sharaɗi: ga yaro na na kawo, a bashi ilimi da tarbiyya, duk tam zan ba da kaza. Shi a sharaɗin ko? To sai ya zama wani uban kallon ya kai wannan 2,500 ɗin ya biya ka aikin da ka kai. Wallahi babu wanda ka iya biyan wanga aikin. Ba ranar da za ka fahimci ba mai iya biyan wannan aikin sai mun je lahira. Ko ka ƙi ko ka so, sallar ka siya 'yan mana, wallahi siya 'yan mana. Karatun ƙur'anin ka, wallahi duka karanta harafi guda muna da lada ciki. Ko ka kowa, ko ka kai hasidin idza hasada, ko ba uban hasada kenan ba, wallahi duka karanta Qur'ani sai mun samu. In ma kai yi kure kai ko, to mu lada za a bamu, don ba kuskuren mun karantar da kai ba. Zan ɗan yi ishara, zan ɗan yi ishara, kuma tambaya ce zan jiho muku, ku ban amsa, kuma amsar da kun ka bamu da ita za mu ruhi, ban ƙara kalma ko guda. Amma in ba ku bani amsa wadda ta dace ba, sai na kai ku har magariba, sai na ganar da ku don ba ku gane ba. Ba na ce an kawo ku makaranta ba? Mi an ka kawo ku maimako da mi? Sai ni ce ga tsarin da nan maka don ka samu karatu da tarbiyya, sai ubanka ya ce ga ka yi. To tambaya ta anan, ko kuma mallaminka ya ba da umarni, umarnin nan kuma ba na saɓon Allah ba ne, babanka ya baka umarni, wanda umarnin nan da ya baka ya saba ma na malaminka, ya dace ko bai dace ba? Eh? Akwai saɓani? Ok, kuna da saɓani. Akwai wanda ka ganin ya dace ko? Abin da nika cewa, sai na ce maka misali, bisa ga aunawa za ka iya shahi guda. Kuna ji? Bari in ba ku misali da abin da ya faru, za ku ganewa. Sanda za mu ciro wasu daga hadda, sai muka yi zama da malamanku, sai muka ce don Allah ajujuwan na hadda, tunda muna samun matsaloli. Yau a buge wanga, gobe a jima wanga, wanga ya ƙi zuwa makaranta ya laɓe saboda yana gudun bai yi hadda ba zai haɗu da malam. Ana ta samun matsaloli. Sai mun ka ce malamanku, har wallahi sai da mun ka ce su yi tsakaninsu da Allah, duk wanda sun ka san yana da matsala hadda, su ba mu sunan shi. Sai suka ba da sunayen nan. Malamanku na ajujuwa, sai suka ba da sunayen nan. Su an likitoci wa sun ka gano ciwotanku, rashin lahiyoyinku, sun ka ce gashi, me ya kamata a yi? Kuma sai sun ka ba ku magani. Sai babanka ya ce wannan maganin yadda shi bai ma, alhali shi bai san ciwonka ba. Ya kyauta? To har yanzu har gobe wasu suna nan suna bugowa a mai da ɗansu hadda, alhali shi ɗan maimakon ya gaya ma baba ne wallahi laihina ne, wallahi ba ni iyawa. Shi ne adalci, sai mu ɗan zauna lahiya. Amma sai ka je kana musu ido a sa kai hadda kuma ba ka iya hadda. Abinda a cikin ƙwaƙwalwarka littafin soyayya, to ya za ka yi hadda? Saboda haka yanzu ƙa'ida ce, in kan san duk wanda ya san an mai da shi islamiyya, abinda zai hitar da shi ajin islamiyya, mun ba shi wata 4 ya sauka ya koma ajin hadda. Shikenan. To ba tantance shi za a yi ba. Gada a ƙara kiran mu ko wani abu, mun baka wannan assignment ɗin. Daga yanzu, daga wannan maganar, duk wanda ya san an mai da shi islamiyya yana son ya dawo hadda, ya je ya yi mi cikin wata.
Sai ya dawo, sai a ci gaba da hadda. Dan abin da muke kallo, ko kalla duk nan wurin, kun kusa shiga higher institution, wasu ma aure za su yi along the line. To ba a haddace ba kuma ba a sauka ba. To kun ga ba bai ba. Saboda haka duk wasu matakai da za ku ga mun ɗauka, ba wai muna ɗauka ba ne saboda cin mutuncin wani ko saboda mun rena wani, a'a, maslaha muke kallo. Kuma na sha gaya muku, har ƙaunata an cire ajin hadda, an mai da ita islamiyya. Ɗana ga Malama Radiya can, ajinta an ka cire Mallam Bello, an ka walga shi, sai da ma ya in turo wani aji kuma an ka ƙara cire shi aka kai shi wani. Amma tun da ni na san da ni aka tsarin, kuma na san waɗanda an ka yi ma haka. Kun ga Aisha ba surutun da ba man gidansu ba, ni ce oho, zungura ta ɗaya abba ai ba. Na ce yanzu ban ma san sanda ta koma ajin hadda ba. Mallamanta sun kaga ya dace yanzu ta koma, tana cin yanzu ajin hadda. Saboda haka hankuri abin kaso. Saboda haka ayi hankuri, duk tsarin da ka ga malamanka sun aza ka akai, wallahi dan ka cimma nasara ne, ba wai dan suna son su ci mutuncin ka ba, ko sun rena ka, ko sun rena ƙoƙarin ka, ba shi ba ne. To Allah ya muna muwafaqa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.